Na yi suna amma ma ina hawa keke. Na yi shahara, ana irin in an ganka sai a ce ai jinsa ya fi ganin ka.
Na ga lakcara mai koyi da faɗar Allah, na ga lakcara mai koyarwa don Allah, na ga lakcara mai tausan ba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana wanda aka fi sani da Aminu Ladan Abubakar, mai laƙabi da Alan Waƙa, sarkin ɗiyan Gobir, kuma ɗan birin na ƙasar Gobir, kuma sahibul hikima na ƙasar Dutse. An haife ni a cikin birnin Kano a unguwar Yakasai cikin shekara ta 1973. A nan aka haife ni, aka yaye ni a cikin unguwar irin su Kadawa, su Karofin Dala, duk na tashi a nan. Amma lokacin da na isa karatu na koma hannun mahaifina a Tudun Murtala. A nan na yi firamare daga 1980 zuwa 86. Daga nan kuma na matsa zuwa Dakata Kawaji, Gamma Senior Secondary School, Dakata Kawaji. A nan na gama zuwa 1992. Daga nan kuma kafin ma na ƙarasa na zama maraya, tunda mahaifina ba shi da rai, muka fantsama cikin harkoki na insha'i, gagaggun labarai da harkoki na waƙoƙi wanda yau duniya ta san mu a kai. Sannan bayan nan tsawon kimanin shekara 12 sai na ga dacewar ina da buƙatar ƙara ilimi, a inda na shiga makarantar da take Matan Fada School of Technology. A nan na yi National Diploma. Yanzu kuma ina aji na na ƙarshe, ina karanta Hausa a harshen Hausa a jami'a wadda take Noun National Open University. Kamar mun sami karsashi ko naso na ainihin waƙoƙi tun daga firamare, tun daga wato ainihin makarantu na Islamiyya. Kowa ya sani ana karantar da mu a assembly, tutocin Shehu Mujaddadi sun kyauta zaman Najeriya, rashawa zalunci sun hana a yi addini bisa gaskiya. Wannan wata waƙa ce wadda mai girma shugaban ƙasa marigayi Alhaji Shehu Shagari ya rubuta. To ana koya mana ita a assembly muna yara. Sannan akwai waƙoƙi da muke karantawa irin su Begen Muhammadu ya cika mini zuciya, wanda Sheikh Nasir Kabara ya rubuta, da su Daren wuya, daren nadama, daren da bawa ya kwankushewa. Waƙoƙin malamai ne a wancan lokacin. Daga bisani kuma na samu sha'awar cewa bari na fara rubuta waƙoƙi wanda suka shafe ni, duk da na fara da waƙoƙin yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan na yi bayani akan maganar ƙalubale, to zai iya zama kamar kuma na yi bayani akan nasara, saboda abubuwan da suke zama ƙalubale su ne kuma matakan ɗaukaka a cikin nasara. Na yi wannan bayani a cikin wata waƙa ta Shahara Sanadin Sani. Duk na yi bayani akan rukunin tarihi, rukunin gwagwarmaya, rukunin ƙalubale, rukunin nasara da sauran makamantansu. To ala ayyi halin, babban ƙalubale ga wanda yake da fasaha a ƙirjinsa shine ya za a yi ya yi musharakar wannan fasahar. Misali, ba ne a tsakaninsa da masu saurare. Ya za a yi ina da wani abu a ƙirjina ko a ƙwaƙwalwata, duniya ta san da shi. Wannan ita ce shine babban ƙalubale, saboda ka sanu abin akan abin da kake yi shine nasararka. Saboda a lokacin in suna ne za ka yi, in martaba ce za ka yi, in kuɗi ne za ka yi, amma in ba a san ka da shi ba, to daidai yake da babu shi. To daga bisani sai na kawo waƙar jami'a da sakarkari, sai suka ci kai, ai mu ba za mu sa irin wannan waƙoƙin ba. Da suka ji waƙa jami'a gidan bankashi, kamar ana sukan jami'a ne. To a lokacin sai Rai Power suka kira ni, sai na yi musu waƙa Walƙiya Mai Kyallawa. Da haka dai gaskiya waƙoƙi suka karɓu a cikin birnin Kano. Na yi suna amma ma ina hawa keke. Na yi shahara, ana irin in an ganka sai a ce ai jinsa ya fi ganin ka. Har ba na so mutane su gani. To a lokacin da na muka fa muke so mu sai da album ɗin, sai muka bi mutanen sarki Ado Bayero, Allah ya ji kansa, yana hawa, sai muka mara musu baya, muka saka speaker. A kafin ka ce mai wannan mun sai da ƙasar 1000, 3000, dubu waye. Sai muka je muka karo, sai 'yan sanda suke koran mu. Sai kuma fada suka ce ai waƙoƙin sarki ne, a ba su, a ba su. Sai muka ce to tunda haka ne, sallah babba, mu yi wa sarkin waƙa. Shine na waƙar Sarakunan Fulani. Da na waƙar Sarakunan Fulani, sai kuma aka yi sa'a wasu za su yi fim, sai suka zo suka sa a yi waƙar Bakan Dabo. Suka kawo title Bakan Dabo da sunayen sarakuna guda uku, ɗan Usmanu, ɗan Abdullahi, ɗan Usmanu, wasu haka suka jero guda uku.
Sai ni kuma na je na ƙara bincike, na ƙara magajin wane, magajin wane, na ƙara bincike, na yi waƙar dai. Waƙa sai ta karɓu. Ran babbar sallah muka zo muka saka waƙoƙin sarki, shikenan sun share mana hanya ake. To muna da kyakkyawar alaƙa gaskiya, akwai abokaina da yawa a ciki amintattu wanda muke shawara da juna kuma wanda muke mu'amaloli da hulɗoɗi. Har ma in za a yi sabon fim ina zuwa a buɗe da ni in kalli yadda ake shooting ɗin, ni ma in je in mara baya, saboda ni mai kallon fim ne kuma iyalaina suna kallon fim, ina zaunawa da su in nuna musu meye fim. Fim duniya ce take taruwa ta yi shi, kuma shi faɗin fim zai iya ɗaukan komai, kowa zai zama yana ciki al'umma. Amma muna ba da gudunmawa, muna jan hankali cewa martabar fim ɗin nan, martabar masana'antar nan da darajarta da irin gudunmawar da take ba wa harshen Hausa da al'ummar Hausawa, ya kamata a ce an yi mata tarke, an yi mata irin wannan film village ɗin da zai kawo ci gaba, a samu kuɗin shiga ta hanyar 'yan yawon buɗe ido, kuma a samu kuɗin shiga ta hanyar ayyukan da suke yi, kuma a samu damar yi musu tarke, a zarge su a wurin ɗora su akan ƙa'idar da ake da buƙata a ɗora su ƙwarai da gaske. Na taɓa special appearance a fina-finai ma da yawa. Akwai wani fim da aka yi Ɗan Sanda Abokin Kowa. Na zama bank manager. Irin kaɗan leƙa haka, amma a wannan lokacin ni ina rubutu ne. Ka san fim ɗin daga rubutu ya fara. Na rubuta littafi Jirgi Ɗaya Shi Ke Ɗauke da Mu, 1999. A tarihi ma na ga Ali Nuhu shi ma 1999 ya shigo cikin industry ɗin. To 1999 na fitar da littafi na Jirgi Ɗaya. Ina yin rubutun ƙagaggun labarai. Na ga na su Ado Ahmad Gidan Dabino, su Cediyar 'Yan Gurasa, su Bala Anas Babin Lata, su Sunusi Shehu Daneji da sauran makamantansu, su Alkanawi. Duk su ne mutanen da suka initiate, su Mandawari, suka daga rubutu suka converting zuwa fim. Na karɓi kyauta daga cikin mutum 100 da suka ba da gudunmawa a jihar Kano. A mawaƙa rayayyu da ni da Mudi Sipikin, a mawaƙa na jihar Kano, Mudi Sipikin, Aƙilu Aliyu, sai Aminu Ala. Mudi Sipikin ya rasu, Allah ya masa rahama. Aƙilu Aliyu ya rasu, Allah ya masa rahama. Amma sai ni a rayayyu ni kaɗai aka bayar a matsayin hero na jihar Kano. To don baka manta ba, na yi waƙar Kano Jalla ta Dabo Babbar Hausa, na yi ƙofofin Kano, na yi sarakunan Kano, duk wannan Kano ya shafa da al'ummarta. Banda wasu abubuwa da suka shafi Kano da nake yi wa waƙa. Sai suka ashe ba a manta ba, aka zo aka ce an gode, aka bani medal, aka bani katako na karramawa saboda wannan. Wannan ina ganin bai kwana 3 aka yi wannan. To kullum cikin samun wannan ake daga jami'a, daga ina ne, har akwai jami'a da ta zo daga waje, daga Benin Republic, Kate University, ta bani dakta. To kaga yanzu a ce an baka dakta daga Benin Republic akan adabi. To ai ni ne na farko a mawaƙan wannan zamanin da aka bashi dakta. To muna fatan kuma kowa ma a bashi dakta, ya yi aikin da za a iya ce masa dakta. An kassara mu ta inda kowane irin bore ma ba za mu iya ba. Wani irin bore za ka yi, baka ci da rana ba, baka ci da safe ba, kana neman na dare, a ce ka taho a zo a yi alƙunutu kar a fita kasuwa, gobe kuma ba za ka fita ba. Ka ga boren ma an talauci zai kai mu yanayin da ba za mu iya ƙwatar ƴancin mu. Duk yaƙin da su Aminu Kano suka yi, su Sa'adu Zungur, to yanzu sun zo sun ruguza shi. An kawo mulkin demokaradiyya. Yanzu kana ganin kowane gwamna sai ya fito da ɗansa a ba shi mulki. Ya fito da ɗansa ya takarar gwamna, ya fito da ɗansa ya takarar sanata. Kaga sun gaje mulki, sun su ma daga su sai 'ya'yansu. To wannan shine kar ka daɗa kar ka rage abin da ya sa na fito takara, kuma shekara mai zuwa ma ta 2027 a shirye nake in ƙara fitowa takara don ƙara wayar da kan matasanmu akan cewa suna da dama, kuma in sun hankalta sun gane za mu iya gyarawa, to sai ku ciro ɗaya daga cikin ku wanda ya san matsalar ku, wanda kuma zai iya jin koken ku da kuma ya san halin da kuke ciki don a gyara. Ina jaddada godiya ga ɗimbin masoya da kullum suke zama a shirye suke, ba sa bacci, sun zama man gyaɗa ba ka bacci, a kowane lokaci su ba da gudunmawa akan irin gudunmawar da suka san ina bayarwa a kowane janibi na rayuwar al'umma. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya bin mu tare, kuma Allah ya bani ƙarfin gwiwa in ci gaba da yin waƙoƙin da zai faranta musu, su ci gaba da samun farin ciki da ƙaruwa, kuma muna bunƙasa harshen Hausa da adabin Hausa. Ƙwarai da gaske.